Assalamu alaikum jama'a. Barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Kisan Gilla kashi na 5, wanda shine ƙarshen wannan littafi. Kuna sauraron littafin ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 9% a nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Bayan Musaira ta yi guntun tunani, sai ta dubi sarkin yaƙi Amzat ta ce, "Shikenan, kawai ka tashi mu je mu riski waɗannan maƙiya da wuri, domin kwanaki 7 kacal kaɗan ne akan wannan gagarumin aiki da ke gabanmu mai matuƙar hatsari." Ko da jin haka sai sarkin yaƙi Amzat ya murmushi ya ce, "Tabbas kin yi zance mai kyau ya shugabata. Yanzu ke ma ki shiga wancan ɗakin, za ki ga tufafi irin na birnin Hindu. Ki ɗauka ki sanya su, ki dubi kanki a cikin madubi, sannan ki fito ki sanar da ni yadda kika ga kyawunki a cikin madubin." Cikin zumuɗi da walwalar fuska, Musaira ta miƙe da sauri ta nufi cikin ɗakin da sarkin yaƙi Amzat ya mata nuni. Ɗaki ne na bacci mai ɗauke da gadon barci guda ɗaya tak, sai wata doguwar kabet da ƙarfe gami da dogon madubi liƙe a jikin bango tun daga ƙasa har sama. Da shigowar Musaira cikin wannan ɗakin, sai ta nufi inda wannan doguwar kabet ɗin take ta buɗe. Sutura irin na ƙasar Hindu sama da kala 100 a jibge a ciki. Nan take ta ɗauko wata shuɗiyar doguwar riga da wando gami da ɗankwali da mayafi duka shuɗaye. Nan take Musaira ta cire kayan jikinta ta sanya waɗannan da ta ɗauko, sannan ta je gaban madubi ta tsaya ta ga yadda kayan suka yi mata kyau. Da farko hankalinta yana kan kayan, amma ganin yadda kayan suka yi tsananin mata kyau sai ta yi murmushi da farin ciki. Amma ko da ta kalli fuskarta a cikin madubin, sai nan take zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske, tsoro ya kama ta, saura ƙiris ta kurma uban ihu. Sai ga sarkin yaƙi Amzat ya shigo cikin ɗakin. Ganin sa ya sa ta kasa yin ihu, ba komai ne ya firgita ta ba face ganin kamannin fuskanta sun sauya zuwa wata fuskar daban wacce bata sani ba. Fuska ce irin ta matan Hindu mai matuƙar kyawun gaske. Cikin hanzari sarkin yaƙi Amzat ya zo dab da ita sannan ya ce mata, "Kwantar da hankalinki ya shugabata, fuskarki za ta dawo yadda take bayan mun kammala wannan aiki na sato takubban mahaifinki." Yana gama faɗar haka sai ya dafa madubin da ke gabansu. Faruwan hakan ke da wuya sai kamanninsa da kayan jikinsa suka sauya, ya zama cewar shi ma ya zama Ba'indiye a cikin gagarumar shiga irin ta manyan attajiransu.
Kawai sai ya sake dafa kafaɗan Musaira suka ɓace ɓad daga cikin ɗakin, ba su sake bayyana ba sai a cikin wani jeji. Kuma a cikin keken doki na alfarma ga dakaru masu tsaronsu kimanin mutum 100 har da hadimai huɗu. Nan take aka sa keken dokin nasu a tsakiya, aka ci gaba da tafiya, aka zurfafi dajin da su sarki da Maru suke. Al'amarin su Boka Hirainu ko tun daga wannan lokaci da sarkin yaƙi Amzat ya ɗauke su Yarima suka ɓace daga cikin daji. A lokacin da ake fafata wannan mugun yaƙi, sai takaici ya turnuƙe sarki da Maru da Boka Hirainu. Bayan sun yi iyayensu ba su gano inda su Amzat suke ba, sai suka zauna a ƙasa dirshan suka yi tagumi zuwa wani lokaci ɗaya bai ce ufan ba. Daga can sai sarki da Maru ya ce da Boka Hirainu cikin alamun fushi da damuwa, "Yanzu daman Amzat ya fi ka ƙarfin tsafi? Idan na san haka ne da tun wuri ban zo wajenka neman wani taimako ba." Sa'ad da Boka Hirainu ya ji wannan magana sai ta ƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma sai ya turɓune fuska ya kalli sarki da Maru ya ce, "Idan da ya fi ni ƙarfin sihiri ai da ba zai gudu ba. Ka sani shi tsafi ƙogo ne, daidai da rana ɗaya idan mutum ya bar shi to shi kuma zai bar shi da shekara. Kada ka damu abokina, nan da kwana 7 zan gano maɓoyar Amzat da maƙiyanka, kuma za mu je har can mu yi musu kisan gilla." Ko da jin haka sai hankalin sarki da Maru ya ɗugunzuma ainun, kuma zuciyarsa ta kama da farfasa kamar za ta ƙone. Sai ya kalli Boka Hirainu a fusace ya ce masa, "Ai sai ka tashi na koma ƙasata na cigaba da mulki na, idan ya so idan ka gano su sai mu kai musu harin bazato." Da jin haka sai Boka Hirainu ya bushe dariya, al'amarin da ya bai wa sarki da mamaki kenan, ya ce, Menene kuma ma'anar wannan dariyar?" Boka Hirainu ya ce, "Ai jarumi na ƙwarai idan ya fito filin daga baya gudu kuma baya ja da baya. Lallai ba za mu koma ƙasashen mu ba face mun kammala da maƙiyanmu, mun aika da su barzahu. Idan kuwa ba haka ba za su sammace mu su gama da mu. Yanzu za mu ci gaba tafiya a cikin wannan dajin, ni kuma ina ci gaba da bincike na domin gano wajen da suke. Mu kai musu mamayar barato, komawar mu gida tamkar hutun jaki da kaya ne. Ko na ce maka Rufe ƙofa da ɓarawo. Ka san an ce ka kashe maƙiyinka kafin maƙiyin naka ya samu damar kashe ka. Ka sani kamar yadda muke shiri akan maƙiyan namu, haka su ma suke yin shiri a kanmu. Ko da Boka Hirainu ya zo nan a jawabinsa, sai jikin sarki zama da ya sanyi, ya aminta da wannan shawarar ta Boka Hirainu. Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka cika tafiya suna masu kutsawa cikin daji. A can wannan gidan sarkin yaƙi Amzad kuwa, bayan tafiyar su Amzad da Musaira, sai Gimbiya Lasmin ta samu ƙwarin jikinta tamkar babu shauran wani dafi a jikinta. Kawai sai ta fito daga cikin ɗakin da take kwance ta nufi ɗakin da su Yarima suke kai tsaye, saboda dama ta san ko ina a cikin wannan gida sakamakon amincin sarkin yaƙi Amzad. Da shigar ta cikin ɗakin sai ta iske har yanzu Yarima yana kwance a kan gado yana bacci. Mahaifiyarsa Shamila na zaune dab da shi a gefen gadon, ta ƙura masa idanu a lokacin da ta faɗa kogon tunani. Ba komai take tunawa face al'amuran da suka faru a baya tsakaninta da mahaifinsa marigayi. Tun daga lokacin da ta sami juna biyu kawo zuwa rabuwarsu. A wannan lokacin Bawa Udais na zaune a can gefe guda, shi ma ya yi tagumi. Yana ta tunani bisa yadda za a yi su kuɓuta daga sharrin sarki Zamaru. Ku yi haƙuri makaranta, wato an samu matsala, babu feji ɗaya daga cikin littafin, saboda haka za ku ga kamar an yi tsallake. Ina ji a jikina za mu yi nasara a kan wannan azzalumin sarki, kuma za mu kuɓuta daga sharrinsa. Ni yanzu abin da nake so da ke da Bawa Udais, ku soma tunanin hanyar da za mu bi domin ɗebo tsimin tsafin sarki Zamaru. Tunda dai ku ne kuka fi kowa sanin inda yake da kuma yadda za a iya ɗebo shi. Sa'ad da Lasmin ta zo nan a zancenta, sai Shamila da Bawa Udais suka dubi junansu suka yi shiru kawai. Sai Shamilat ta dubi Bawa Udais ta ce, za mu yi tattaki zuwa ƙofar gidan nan ba tare da wata gardama ba. Bawa Udais ya miƙe ya nufi ƙofar gida daga cikin ɗakin, har Shamila ta bi su sun fita daga cikin ɗakin, sai ta waigo ta kalli Lasmin ta ce, kada ki fice ki bar ɗana shi kaɗai, saboda a koyaushe zai iya farkawa ya buƙaci wani abu. Da jin haka sai Lasmin ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, zan kula da shi kamar yadda zan kula da kaina. A bisa amana. Shamila ta mayar wa da Lasmin murmushi kamar yadda ta yi mata. Fita take da wuya sai Lasmin ta zauna a wajen da Shamila ta zauna, kuma ta ƙura wa Yarima idanu ko tana murmushi. Kamar wanda ya mafarki na ban tsoro haka Yarima ya farka daga bacci a firgice, yana mai miƙewa zaune. Ko da ya arba da Lasmin zaune a gabansa, ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa na ɗakin, ya ga su biyu ne rak. Ya kalli da cikin mamaki ya ce, wai shin menene ya faru a gare mu? Ina shauran abokan tafiyan mu? Lasmin ta kalli Yarima cikin alamun damuwa ta ce, kada ka damu, duka zan baka amsar waɗannan tambayoyin naka. Amma yanzu yaya kake jin jikin naka? Ko me kake da buƙatar ka ci ko ka sha? Yarima ya saukar da ajiyar zuciya ce mata, ina jin ƙishin ruwa. Da jin haka sai Lasmin ta tafi zuwa ga wani teburi da ke gefe ɗaya jikin bango ta taga, ta ɗaga wani tambulan na zinare ta tsiyaye ruwan ciki a cikin kofi, ta dawo sai ta bashi ruwan da hannunta ya shanye. Kuma ya buƙaci ƙari, ta sake bashi da hannun nan nata, sannan ya gamsu. Lasmin ta koma ta zauna, suka sake fuskantar juna tsawon 'yan daƙiƙu. Ɗayansu bai ce komai ba, kuma ita ta ƙura masa idanu ko ƙiftawa ba ta yi. Shi kuma sai ya ji kunyarta ta kama shi, don haka sai ya dinga sunkuyar da kansa yana kau da kai ga barin kallonta. Daga can sai ya buɗe baki ba tare da ya ɗago kai ya dube ta bai ce, me yasa kika sallama rayuwarki don ceto tawa? Ko da jin wannan tambayar sai farin ciki ya turnuƙe, ta ce masa, idan kana son jin amsar wannan tambayar sai dai ka ɗago kanka ka ƙura min idanu. Cikin mamaki Yarima ya ɗago kai ya dube ta, ta ce masa, so shine sanadin sallama rayuwata domin ceto taka rayuwar. Ban taɓa tunanin haka za ta faru ba a kaina, domin kai ne ɗa namiji na farko wanda na ji na kamu da tsananin son sa a gani na farko. Babu wata shaida da za ta tabbatar da tsananin ƙaunata a gare ka sama da sallama rayuwata domin taka. Tabbas idan na ɓoye soyayyata, lafiyata da rayuwata za su iya salwanta sakamakon tsananin begenka da nake fama da shi dare da rana. Babban dalilin da ya sa ka ga na bayyana maka soyayyata a fili haka ƙarara ba tare da shakkar komai ba shine na ga 'yar uwarka Gimbiya Musaira ta kamu da son ka. Matuƙa dole ne na riga ta furtawa domin na riga ta mallakar ka. Komai ƙanƙantarsa ka faɗa min iyakacin gaskiyarka, shin ka ji ƙaunata a cikin zuciyarka ko kuma babu wani abu mai kama da haka?
Lokacin da Lasmin ta zo nan a cikin zancenta, sai Yarima ya da kai cikin murmushi, daga can kuma sai ya turɓune fuska kamar zai fashe da kuka ya ce, "Tun a ranar farko da na yi alba da ke na ji zuciyata ta buga da ƙarfin gaske, hakan ne ya tabbatar da cewa na kamu da soyayya. Amma sai na danne zuciyata saboda ban yarda na so abin da zai wahalar da ni ba, ko kuma na so abin da ba na tabbacin samunsa. Tun da farko na fahimci ke mai arziki ce, kuma 'yar sarauta mai ji da kanta, don haka sai na yanke shawarar na tsare mutunci na don tsere da wulaƙanci. Tabbas yanzu da kike bayyana min sirrin zuciyarki, sai na ji na fi kowa farin ciki a cikin wannan duniyar." Ko da Yarima ya zo nan a zancensa, sai hawaye su fito wa Lasmin, don haka ba ta san sadda ta faɗa kan ƙirjin Yarima ba suka rungume juna. A can ƙofar wannan gida kuwa, ko da fitowar Bawa Udes tare da Shamilat, sai wannan ƙaton gwaggon birin ya sha gabansu ya hana su fita waje. Al'amarin da ya ɗan razanar da su kenan, suka ɗan ja da baya suka tsaya ana kallon kallo tsakaninsu da birin. Bawa Udes ya yi tunani sannan ya dubi Shamilat ya ce, "Ranki ya daɗe, ai mantawa na yi daga cikin dokokin da Amzad ya bar mana cewa babu fita daga cikin gidan nan. Yanzu abin da zai fi mana mu koma da baya mu sami wani waje can mu zauna mu tattauna." Ko da jin haka sai Shamila ta yi shiru ta ce, "Haƙiƙa ka yi gaskiya, haka za a yi." Nan suka juya suka koma wani ɓangare na gidan suka zauna. Al'amarin sarkin yaƙi Amzad kuwa tare da Musaira sai da suka shafe sa'a 6 cur suna tafiya a cikin daji tare da dakarunsu da kuma hadimansu. Sannan suka riski waɗannan makiyayan waɗanda adadinsu sun kai 60,000 da ɗoriya. A lokacin wannan makiyayan sun yaɗa zango a gefen wata korama, sun kafa tantuna, dabbobinsu suna shan ruwa. Ko da suka hango dawakan dakarun Amzad daga can nesa, sai suka kama shirin ko ta kwana. Saboda irin wannan lokaci 'yan fashi suke kawo musu harin bazata. Nan take shugaban makiyayan ya tashi manzo daga cikin jama'ar sai ya hau doki ya tunkari tawagar su Amzad. Ko da ƙarasawar manzo ya ƙarewa dakarun kallo, ya alba da keken dokin wanda su Amzad suke ciki, sai ya rusuna ce musu, "Ya shugabana, ni manzo ne daga ayarin makiyaya da ke can gaba, an aiko ni ne domin na ga kuɗin su waye." Ko da jin haka sai Amzad ya bushe dariya ce masa, "Ka koma ka faɗa wa shugabanku cewa ni ne Sarki Dilwal na birnin Harsham, kuma hanya ce ta ta cikin wannan dajin. Amma ba ni da wata manufa ta cutar da wani." Ko da jin haka sai murna ta kama manzon, ya yi godiya kuma ya sauri ya kama dokinsa ya haye, ya juya da sauri ya koma wajen jama'ar tasu ya isar da saƙon. Hankalin makiyaya ya kwanta, suka ƙarfi su Amzad cikin farin ciki har suka kawo musu madarar shanu, suka sa aka yaɗa zango a wajen ana hira. Ana cikin hirar sai Amzad ya lura da wata cuta wacce ta haddasa mutuwar kimanin shanu 5 da raƙuma 3. Nan take cikin alamun damuwa sarkin yaƙi Amzad ya kalli shugaban makiyayan ya ce, "Yaushe ne dabbobinku suka soma wannan cutar?" Ya ce masa, "Kimanin sati guda kenan tun da muka shigo farkon wannan dajin suka kamu da wannan annobar. Kuma mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don maganin wannan cutar, abin ya gagara." Ko da jin haka sai Amzad ya miƙe ya je ya dudduba dabbobin da suka kamu da wannan cutar, ya yi nazarin cutar sosai, kawai sai ya yi guntun murmushi ya ce, "Kun yi sa'a da zuwa na, don na san irin wannan cutar kuma na san makarinta. Amma ba don haka ba to gaba ɗaya dabbobinku sai sun halaka, saboda cutar ci gaba take da ƙara yaɗuwa, kuma kwana 3 kacal take yi a jikin dabba ta halaka shi." Nan take Amzad ya faɗi wasu itatuwa uku da wasu saiwoyi guda huɗu, ya ce a shiga daji a je a samo su. Ai kuwa sai makiyaya suka tashi, wasu daga masana abin su uku suka nausa daji. Kafin sa'a guda sun dawo ɗauke da abin da aka tura su. Amzad ya saka aka haɗa wuta ƙarƙashin murhun duwatsu aka ɗora tukunya, sannan aka wanke wannan itatuwan da saiwoyi aka zuba a cikin tukunyar gami da ruwa. Bayan magani ya dahu kuma ya huce, sai aka zo aka zuba wa dabbobin magani. Ko daƙiƙa 30 ba a yi ba sai gashi dabbobin da ke kwance magashiyan sun miƙe sun warke sumul. Ba wai makiyayan ba, hatta Gimbiya Nusaira sai da ta kamu da tsananin mamaki. Nan take shugaban makiyayan da jama'a suka yi ta zubewa ƙasa gaban Amzad suka yi godiya cikin matuƙar farin ciki kamar ba za su daina ba. Wannan ce ta sa nan take zumunci mai ƙarfi ya ƙullu tsakanin su Amzad da ayarin makiyayan, tamkar dama can sun daɗe a tare. A wannan wuri dai ayari biyu suka kwana, sai a washe gari aka ɗunguma gaba ɗaya aka ci gaba tafiya. Da yake Amzad ya san su sarki da Maru suna gabansu, sai ya saka dakarunsa suka ƙara ƙaimi wajen tafiya. Ai kuwa suka zaburi dawakansu da gudu, kai ka ce so ake a cimma wata dabbar da aka fito farauta.
Ko da ganin haka sai su ma ayarin makiyaya suka sakar wa dawakansu linzami, suka mayar da abin tamkar gudun tsere ake yi. Nan fa ƙarar sawun dawakai ta cika dajin gaba ɗaya. Hakan ne ya firgita tsuntsaye da shauran ƙananan dabbobi. Suka kama guje-guje da shauya sheƙa. Sarki da Mara tare da Boka Hidena suna cikin tafiya sai suka hangi tsuntsaye na tasowa daga inda suke. Sannan a hankali kuma sai suka soma jiyo sautin sawayen dawakai. Kawai sai Boka Hidena ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak cike da damuwa da kuma mamaki. Sarki da Mara ya ce masa, wai shin menene amfanin tsayuwar mu a nan? Alhalin ka san akwai gagarumin aiki a gabanmu na gano inda maƙiyanmu suke. Boka Hidena ya sauko ya ɗebi ƙasar wajen ya shinshina ya ce masa, yana da kyau mu tsaya mu san rundunar da ke zuwa don kada mu bar baya da ƙura. Babu mamaki wani tuggu ne maƙiyanmu suka shirya mana ba mu sani ba. Sarki da Mara ya saki ya yi tsaki sannan ya ja ya sauko daga dokinsa ya ce, amma ai ka ce maƙiyanmu suna gabanmu, ta ya kuma za su ɓullo ta bayanmu? Boka Hidena ya da kai ya ce, ai ƙofofin sharrin maƙiya yawa gare su, babu ta inda ba zai iya ɓullo maka ba. Don haka yana da kyau mu yi taka tsantsan bisa ga duk wani baƙon al'amari da zai bijiro mana. Kada ka manta gumurzun da muka yi da maƙiyanmu. Mu ne muke da nasara tun da har ka samu nasarar yankar jikin Yarima Lasmin, babu yadda za a yi su tsira daga dafin jikin takobinka. Dole su zama gawa nan da cikin kwanaki 7. Ko da jin haka sai ya bushe dariyar farin ciki ya ce, na san. Ya ce masa haka ne. Nan dai Boka Hidena sarki da Manga suka tsaya riƙe da dawakansu suna jiran zuwan abin da yake bayansu. Daƙiƙa 100 da cika kuwa sai ga ayarin makiyaya da nasu sarki yaƙi Amzad sun iso. Tun daga nesa da Boka Hidena ya hango su sai ya yi sauri ya ɗauko madubin tsafinsa, sai ya ga madubin tsafin ya yi duhu. Ya ƙi ya nuna masa komai. Ko da ya ga haka sai ya kalli sarki da cikin alamun damuwa ya ce masa, ban yarda da waɗannan mutanen ba saboda suna da ƙarfin sihirin tsafi. Ko dai sun kasance gawurtattun 'yan fashi masu ɓadda kama, ko kuma sun kasance hadiman maƙiyanmu. Ya zama dole mu yi taka tsantsan da su, babu maganar mu saki jikinmu da su. Idan kuma sun zo mana da wargi kawai mu yaƙe su mu share su daga doron ƙasa. Kafin sarki da ya buɗe baki ya yi magana sai suka hango ayarin biyu sun tsaya cik a can baya. Kaɗan kuma sai suka taso manzo ya taho ga sarki da ya ce musu, ya ku waɗannan matafiya ma'abota daraja da ɗaukaka, ku yi sani cewar wancan tawagar da kuke gani guda biyu ta fito ne daga cikin wancan tawagar da kuke gani guda biyu da na fito daga cikinsu ayari ne na makiyaya da na sarki Dilwal da na birnin Harsham da ke can ƙasar Hindu, kuma hanya ce ta ratso da su ta cikin dajin nan. Muna fatan ba za ku zama masu cutarwa a gare su ba. Ko da jin wannan batu sai Boka Hidena sarki da Maru suka kalli juna suka ƙyalƙyale dariya a lokaci guda. Ya dubi manzo ya ce masa, ka koma ka faɗa wa sarkinka cewa ni ne sarki da Maru na birnin Madinatul Haswar tare da Boka Hideno. Mun fito rangadi ne, don haka muna yi masa barka da zuwa cikin yankin ƙasarmu. Da jin haka sai manzon ya juya ya je ya isar da saƙo cikin farin ciki. Su Amdad suka iso wajen su sarki da Maru. Ai kuwa ana haɗuwa sai Boka Hideno ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi a lokacin da ya haɗa ido da Amzad, wanda a halin yanzu kamanninsa irin na mutanen Hindu ne. Boka Hideno bai nuna wata damuwa ba sai ya tare Amzad ya rungume shi, shi kuma sarki da Maru ya rungume shugaban makiyaya. Bayan nan kuma sarki Amzad ya rungume sarki Zamaru. Ai kuwa suna haɗa jiki sai Boka Zamaru shi ma ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Nan dai aka kafa tantuna aka zazzauna aka kawo ababen ci da na sha aka kama kimtsa ciki ana hira tamkar an daɗe da sanin juna. Ana cikin wannan hali ne Boka Hideno da sarki Zamaru suka miƙe tsam suka koma can gefe ɗaya inda babu wanda zai ji abin da suke cewa. Wai shin wani amfani zaman mu a nan zai yi bari mu ɓata lokaci muna baiwa maƙiyanmu damar kuɓuta daga shirinmu? Lokacin da Boka Hideno ya ji wannan batu sai ya yi guntun murmushi sannan ya ce, ni ina ji a jikina cewar idan muka ci gaba da tafiya muka bar waɗannan mutanen a bayanmu, tamkar mun kashe maciji ne ba mu sare kanshi ba. Kasancewar a ɗazu da wannan sarki ya rungume ni, sai da na ji zuciyata ta buga da ƙarfi, don haka ban yarda da shi ba. Sarki Zamaru ya ce, ai ni ma ina haɗa ƙirji da shi na ji haka. Boka Hideno ya ce, tabbas zargi na zai zama gaskiya, zai iya zama sarkin yaƙi Amzad ne ya juye zuwa siffar mutanen ƙasar Hindu. Ita wannan zuƙeƙiyar macen da take tare da shi za ta iya kasancewa Gimbiya Masaira ce ko kuma abokiyar gabanmu Lasmin. Sa'ad da sarki Zamaru ya ji wannan batu sai ya yi murmushi ya kaɗa kai gami da nazari a cikin zuciyarsa. Daga can sai ya ɗago kai ya kalli Boka Hideno ya ce masa, to yanzu ta yaya za mu iya tabbatar da abin da muke zargi a kansu?
Boka Hidainu ya ce, hanya biyu ce kawai, na farko sai mun tare su gaba da gaba mun yaƙi, na biyu kuma sai dai mu ɗana musu tarko, ka yi galaba ka yi galala takobinka. Ina ganin abin da ya kawo su kenan su sace domin ceton rayuwar 'yan uwansu. To amma abin tambayar a nan, idan sun yi nasarar sace takobin, ta yaya za su yi nasarar shiga cikin gidan sarautarka har su tsoma takobin a cikin tsumin tsafinka? Alhalin na san cewar yana da tsaro, ko ni ban isa na je can na ɗebo shi ba. Lokacin da Boka Hidainu ya zo nan a zancensa, sai sarki Damaru ya bushe dariyar farin ciki. Har ya zama sarkin yaƙi a da ke can cikin tanti na zaune sun jiyo dariyar. Abin da sarki Damaru ba su sani ba shi ne makaho baya cewa a yi wasan jifa face ya taka hoge. Bayan sarki Damaru da Boka Hidainu sun gama tattaunawa, sai suka dawo wajen su Amzat suka buƙaci su ma a kafa musu tanti domin kwana a wajen. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa sai Amzat ya sa aka kafa musu tanti mai kyau, aka shirya shimfiɗu guda biyu cikinsa masu taushin gaske, kuma aka sake kai musu abinci da abin sha mai daraja irin na sarakuna. Lokacin da Boka Hidainu, sarki da Maru suka shiga cikin tantin nasu suka ga irin daular da aka shirya musu, sai suka bushe dariyar mugunta. Boka Hidainu ya ce, wai mu za a yi wa yaudaran zamani? Ai mu ba mahaukata ba ne da shagala da abinci su ko su ko ai mu ba mahaukata ba ne da shagala da abincinsu ko kuma shimfiɗarsu a samu damar da za a cutar da mu. Suna gama faɗar haka sai suka zauna a ƙasa dirshan suna hira suna tattaunawa akan yadda za su gama gano komai a daren yau. Suna cikin haka sai suka ji sautin zubar ruwa a can bayan tentin nasu tare da muryar wata mace mai zaƙin gaske tana rera waƙa mai daɗin gaske. Nan take Boka Hidainu, sarki da suka miƙe suka fice daga cikin tentin suka zagaya zuwa baya. Ko da suka yi arba da macen da take yin waƙan, sai suka ɗimauce sakamakon ganin tsananin kyawun surarta gami da kyawun fuskarta tamkar wata ɗan daren 12. Sai sheƙi da walwali take yi. Budurwa ce 'yar kimanin shekaru 16 zuwa 17 mai siffar mutanen ƙasar Hiddu. Wanka take yi a bakin korama tana watsa ruwa a jikinta. Ba tare da ta cire farar doguwar rigar da ke jikinta ba wacce ta kasance shar-shar mai bayyana dukkan surorin jikinta. Cikin ruɗewa da ɗimaucewa sarki Zama da ya yunƙura zai ruga zuwa gare ta. Sai Boka Hidainu ya yi carab ya riƙe shi ya ce masa, baka da hankali ne? A ina ka taɓa ganin bil'adama mai irin wannan azababben kyau diri da diri da fuska? Ai da gani ka san wannan aljana ce ta juye zuwa wannan kyakkyawar siffar domin a yaudare mu. Idan har akwai waɗannan kyakkyawar budurwa a cikin wannan ayarin, me yasa tun farkon haɗuwarmu da su ba mu ganta ba? Ko da jin wannan batu sai sarki Damar ya ji jikinsa ya yi sanyi, ya yi wani ɗan guntun tunani kafin ya ce wani abu. Sa'ad da sarki Damar ya ji wannan batu, sai jikinsa ya yi sanyi, ya yi wani ɗan guntun tunani sannan ya ce, ai kuwa ko da aljana ce sai na je na taɓa wannan kyakkyawar shura saboda na san ina da tsarin da ba ta isa ta cutar da ni ba. Ko da gama faɗin hakan sai sarki Damar ya cire takobinsa biyu daga jikinsa ya miƙa wa Boka Hidainu ya karɓa takobin. Sarki Damar ya kwaɓa rigarsa da rawaninsa ya ruga a guje zuwa wajen da wannan kyakkyawar budurwa take. Ko da budurwar ta hango shi sai ta firgita ainun, ta tsandara uban ihu. Nan take gaba ɗaya jama'ar da ke cikin ayarin suka fito daga cikin tentinsu suka rugo zuwa bakin kwaramar. Shi kuwa Boka Hidainu kunya ce ta kama shi lokacin da jama'a suka zo suka gan shi riƙe takobin sarki Zamaru kuma suka hango sarki Zamaru tare da budurwa a cikin kwarama suna kokawa. Boka Hidainu bai san lokacin da ya saki takobin ƙasa ba, amma yana kallon su don kada wani ya zo ya ɗauke su. Nan fa jama'a suka riƙa wuce su suna wuce Boka Hidainu, wasu ma suna bangazarsa. A lokacin ne Amzat ya ruga da gudu zuwa wajen sarki Zamaru da ƙarfin tsiya, ya janye shi daga wajen kyakkyawar budurwar, ya yi jifa a shi gefe guda kuma ya kalle shi a fusace ya ce, akan me za ka afka ƙanwar matata? Saboda tsananin kyawunta ne na ɓoye ta tun a farkon zuwanmu. Yanzu ma ban san sa'ad da ta fito wajen nan wanka ba. Cikin hanzari Amzat ya cire mayafin jikinsa ya lulluɓe jikin budurwar ya tafi da ita da sauri zuwa cikin tentinsu. A lokacin sarkin yaƙi Damaru ya miƙe tsaye cikin kunya ya nufi Boka Hidainu. Ko da ya isa wajen da yake ya ga takobinsa a zube a ƙasa, sai ya dube cikin firgita ya ce, ya aka yi ka ajiye abin da na baka ajiya a ƙasa? Cikin hanzari sarkin yaƙi Damaru ya suri takubban ya zaro su daga cikin kubansa yana duddubawa. Ko da ya gama duba su sai ya taƙarƙare ƙwala uban ihu yana mai cewa, sun sace min takubbana. Da jin haka sai Boka Hidainu ya ruga da gudu zuwa cikin tentin su Amzat. Yana shiga ya ga wayan babu su Amzat babu kayansu.
Nan take shi ma Boka Hidainu ya kwarara uban ihu, sannan ya fito da gudu ya nufo inda Sarki Damar yake. Kafin ya ƙarasa ya rikiɗe ya zama wani babban tsuntsu. Kawai sai Sarki Damar ya daka tsalle ya haye kan tsuntsun, ya tashi da shi sama, suka luluƙa zuwa cikin gajimare. Fara tafiyar ta suke da wuya sai Sarki Damar ya buɗe baki cikin alamun tsananin fushi ya ce, "Wai shin yanzu ina muka dosa alhalin ba mu san inda suka nufa ba?" Boka Hidainu ya ce, "Babu inda za mu sama da gidan sarautarka, domin dole can za su nufa kai tsaye domin sato tsibin tsafinka su je su warkar da su Yarima da Lasmin daga cutar dafin da ke jikinsu. Ka kwantar da hankalinka ya Zamaru. Ka sani cewa duk irin tsananin saurin da za su yi, ko dai mu riske su a cikin gidan sarautar ko kuma mu riske su suna fitowa." Gama faɗar hakan ke da wuya sai Boka Hidainu ya ci gaba da kaɗa fuka-fukansa da ƙarfi, yana mai ƙara ƙarfin gudun nasa a cikin gajimare. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Boka Hidainu da Sarki Zamaru bayan sun gano cewa su Amzad ne suka yi ɓadda kama suka sace takubban Sarki Zamaru.
Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin Boka Hidainu da Sarki Zamaru bayan da suka gano cewa su Amzad ne suka yi ɓadda kama suka kuma sace takubban Sarki Zamaru. To, kada dai ku manta kuna sauraron littafin Kisan Gilla, littafi na 5 daga bakin ni Shuraihu Usman a tashar Hausa Novels TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi.
Al'amarin Sarkin Yaƙi Amzad kuwa, lokacin da suka samu nasarar sace waɗannan takubban guda biyu, suka ɓace ɓat daga cikin tantin su uku, ba su sake bayyana a ko'ina ba sai a wannan gidan nasu na sirri da ke tsakiyar daji. Da bayyanar su ukun, sai wannan gwaggon birin ya rusuna a gare su yana mai yi wa Amzad barka da zuwa. Nan take Amzad da Musaira suka nufi ƙofar gidan za su shiga, amma sai waɗannan kyakkyawar budurwa da suke tare da ita ta noƙe ta ƙi bin bayansu. Cikin tsananin mamaki Amzad ya juya ya dube ta ya ce, "Ya ke aljana Zurara, menene dalilin ki na noƙewa a nan?" Ko da jin wannan tambayar sai Zurara ta murtuƙe fuska ta ce, "Ina alƙawarin da ke tsakanina da kai? Ba zan cire taimakon ka ba face ka cika alƙawarin da ke tsakaninmu yanzu take. Kai da kanka ce za ka karɓi addini na bayan na taimaka maka kun samu nasarar ɗauko wannan takubban guda biyu. Ka sani domin buƙatar ku ta biya na aikata waɗannan laifuka da suka saɓa wa dokar addini na." Lokacin da aljana Zurara ta zo nan a zancenta, sai hankalin Sarkin Yaƙi Amzad ya ɗugunzuma ya ce, "Shin ba kya ganin idan na karɓi addininki ba zan iya ganin bayan Sarki Zamaru da kuma Boka Hidainu? Ki sani ina karɓar addininki sihirin tsafi na duka zai daina aiki." Ko da jin wannan batu sai aljana Zurara ta yi murmushi ta ce, "Ai idan ka karɓi addini na bautar sarki guda ɗaya mahaliccin komai da kowa, wato Ubangijin Musulunci, to tabbas a sannan ne ma nake da tabbacin za ka sami nasara a kan Sarki Zamaru, domin Ubangijin Musulunci zai tallafa maka." Kafin Amzad ya buɗe baki ya ce wani abu, sai ga Yarima da Lasmin, Bawa Udais da Shamilat sun fito daga gidan. Ko da Musaira ta hango Yarima tsaye cikin ƙoshin lafiya, sai ta ruga gare shi cikin tsananin farin ciki ta rungume shi tana mai cewa, "Na yi murna da samun lafiyanka ya kai ɗan uwana." Ko da ganin abin da ke faruwa sai kishi ya turnuƙe Lasmin, ta ji kamar ta ta fincike Musaira daga kan ƙirjin Yarima. Musaira ta yanke jikinta daga ta yanke jikinta ta janye jikinta daga na Yarima tana mai dakawa Lasmin harara. Ita kuma Lasmin sai ta mayar mata da martanin murmushi a cikin ranta tana mai cewa, "Na gama da ke tunda na riga ki furta masa abin da yake cikin raina." Kwatsam sai ga Shamila ta kalli aljana Zurara ta ce mata, "Tabbas addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Domin mijina marigayi ya bani labarinsa tun sa'ad da muka yi auren saurayi da budurwa, ya ce mini shi ba zai samu damar karɓar addinin Musulunci ba, amma ya ce min duk lokacin da na samu dama na karɓa." Ga faɗin hakan ke da wuya sai Shamila ta taho zuwa wajen aljana Zurara ta durƙusa bisa gwiwowinta ta ce mata, "Maza ki shigar da ni cikin wannan addinin mai daraja." Nan take kuwa Zurara ta faɗa wa Shamila kalmar shahada ta maimaita. Duk wannan abin da ke faruwa, Bawa Udais, Yarima da wannan ƙaton gaggan birin sun ƙura wa aljana Zurara idanu, ko ƙiftawa ba sa yi. Ba komai ne tafi da hankalinsu ba face ganin tsananin kyawun Zurara wanda babu wani namiji da zai yi arba da ita ba tare da ya ɗimauce ba. Shi kansa Sarkin Yaƙi Amzad da yake tare da ita tsawon shekaru danne zuciyarsa kawai yake yi saboda ya san babu aure tsakanin mutum da aljan. Ko da su Amzad suka ga Shamila ta karɓi addinin Musulunci, Kuma suka ji kalmar da aka biya mata wacce ba su taɓa jin irinta ba, sai dukkaninsu jikinsu ya yi sanyi kuma suka ji tsigar jikinsu na tashi. Nan take sai Yarima ya taso ya zo gaban Zirara, shi ma ya durƙusa kamar yadda mahaifiyarsa Shamila ta yi. Ai kuwa sai ita ma Kimara ta zo dab da shi ta tsugunna. Ta dube shi, ni ma na yi kafin ta ni ma ta yi irin yadda ya yi. Kafin ta gama rufe bakinta tuni Bawa Udes, Musayar, Lasmin da Yaskirki da sarkin yaƙi Amzad sun zo sun durƙusa a gaban aljana Zirara. Cikin tsananin farin ciki Zirara ta faɗa musu kalmar shahada suka maimaita. Ta kalle su cikin murmushi ta ce musu, to daga yanzu ba ku buƙatar taimakon kowa sai na Ubangijin Musulunci. Ku tashi ku tafi fadar sarki Zamaru ku aiwatar da abin da ke gabanku, ko kuma ku jira shi ya zo nan ya same ku a yi duk wacce za a yi. Idan har za ku buƙaci taimakon Ubangijin Musulunci, babu abin da za su iya yi muku, kuma sai kun ga bayansu. Da wannan furuci nake yi muku sallama. Ba za ku sake ganina ba sai a ranar da kuka tankwaɓe haramtacciyar karagar mulki da sarki Zamaru. Ya zama cewa Yarima ya karɓi mulkin birninsa. Ko da gama faɗin haka sai aljana Zirara ta ɓace ɓat tamkar ba ta taɓa wanzuwa ba a wajen. Tafiyar take da wuya sai Amzad ya kama kalle-kalle ya rasa abin da zai yi. Ya kalli sai Yarima ya ce musu, ni fa ban yadda za mu iya zuwa birnin Madinatul Haswar ba a cikin ƙanƙanin lokacin da tsafi na daina aiki. Jin haka sai Shamila ta dafa kafaɗar Yarima ta ce masa, ya ɗana, shin ka manta da bayanin da aljana Zirara ta yi ne? Ai ta ce duk halin da muke ciki mu nemi taimakon Ubangijin Musulunci. Da jin haka sai sarkin yaƙi Amzad ya buɗe baki ya ce, ya Ubangijin Musulunci, muna neman taimakon ka kai mu birnin Madinatul Haswan, ka ba mu sa'a akan abin da za mu je yi. Sannan ka ɗora mu akan abokan gabanmu. Gama faɗin hakan ke da wuya sai wannan ƙaton gwaggon birin ya yi girgiza ya zama wani ƙaton aljani ya ce, ya shugabana, sunana Nurul Hayyas, kuma aljana Zirara ce ta turo ni gare ka tsawon shekaru 2 baya domin na yi maka bauta. Na zo maka a siffar biri ba tare da ka san cewa ni aljani ba ne. Ni musulmi ne kamar Zirara, don haka ku zo ku hau bayana na kai ku ku duka da izinin Ubangijin Musulunci zan kai ku birnin Madinatul Haswar a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 160 ba. Cikin farin ciki su duka suka yunƙura suka dirfafo aljani Nurul Hayyat za su hau kansa. Sai mu sai ka ta sha gaban Yarima ta tsaye da su, san ta dubi Yarima ido cikin ta ce masa, ya kai ɗan uwana na jini, ka yi sani cewa ina fama da ciwon sanka da begenka dare da rana fiye da yadda Lasmin take shaida maka. Ka sani idan na rasa ka, ka tafi ka bar ni, sai dai mu rabu har abada, ba zan iya rayuwa a doron ƙasa ba face ina matsayin matarka ta aure. Ko da jin haka sai hankalin Lasmin ya ɗugunzuma. Ta dubi Musaira a fusace ta ce, ai na riga ki furta masa soyayya, saboda haka ke ce kamata ki haƙura da shi. Ko da jin haka sai aljani Nurul Hayyas ya tari numfashin Lasmin ya ce, ai duk wannan mai sauƙi ne tunda kun shiga addinin Musulunci. Saboda a cikin addinin Musulunci namiji yana auren mata sama da ɗaya. Ku bar wannan muhawarar yanzu, sai mun je bayan mun sami nasarar aiwatar da abin da yake gabanmu. Ko da aljani Nurul Hayyas ya zo nan a zancensa sai ya rankwafa fuka-fukansa suka hau kansa, su duka suka zazzauna. Shi kuma sai ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama, ya ringa tsara a zarabben gudu na gaban kwatance tamkar tauraruwa mai wutsiya. Ai kuwa a cikin daƙiƙa 60 daidai aljani Nurul Hayyas ya sauko ƙasa ya jira tsakiyar gidan sarautar birnin Madinatul Haswar. Ko da dakaru suka ga sarkin yaƙi Amzad tare da Bawa Udes da kuma matar marigayi akan aljani Nurul Hayyas, sai suka firgita ainun suka kasa tararsu. Kai tsaye Amzad ya wuce gaba zuwa cikin gidan sarautar Shamilat da Bawa Udes na taka masa baya har suka isa inda tsimin tsafin sarki Zamar yake. Daidai su wajen kwatanyar tsafin sai Amzad ya zaga takubban guda biyu daga cikin kubensu ya tsoma a cikin tsimin, ya zaga takubban ya ɗauko kwatan ne ya miƙa Lasmin ta kafa bakin ta sha, ta miƙa wa Yarima shi ma ya karɓa ya sha. Nan take su biyu suka ji tamkar dafi bai taɓa shiga jikinsu ba, kuma suka ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige su. Sai Yarima ya kalli sarkin yaƙi Amzad da ce masa, haƙiƙa sihiri gaskiya ne kuma maganinsa ma haka. Gama faɗin hakan ke da wuya suka jiyo muryar sarki Zamar daga can waje yana ƙwalawa Amzad kira cikin kakkausan murya. Ko da jin haka Sai ya kalli Yarima da Musaira da Lasmin ya ce, "Abokan gabanmu sun iso, mu nemi taimakon Ubangijin Musulunci mu je mu tunkare su." Nan take su duka suka kama kiran sunan Allah suna neman taimakonsa a cikin zuciyarsu. Su duka ukun suka zara takubbansu suka nufi babban filin da ke tsakiyar gidan sarautar. Da isarsu suka iske Sarki Damara a tsaye ya riƙe wata sharɓeɓiyar adda gami da garkuwa, fuskarsa na yin gyatsine saboda tsananin fushi. Boka Huzainu kuwa ya riƙe mashi guda biyu a hannayensa ya sha ɗamara, fuskarsa a murtuƙe babu annuri ko kaɗan. Hidainu ya dubi Damaru ya ce, "Ka bar ni da Yarima da ‘yarka Musaira, don ba na son ka kashe ‘yarka da hannunka." Damaru ya gyaɗa kai ya ce, "Hakan ya yi." Kafin ɗaya daga cikinsu Amzad ya ce wani abu, tuni Sarki Damaru da Boka Hidainu sun rugo zuwa kansu an kacame da azababben yaƙi. Ho ho ho! A wannan rana an fafata ƙazamin baƙin gumurzun yaƙi, kuma sai da su Yarima suka sha baƙar wahala. Suka samu raunuka da yawa a jikinsu, sannan suka sami nasarar kashe Sarki Damaru da Boka Hidainu. Bayan an gama wannan yaƙin ne an kashe manyan azzaluman, wato Sarki Damaru da Boka Hidainu. Kashe gari aka ɗora Yarima a kan karagar mulki, kuma aka ɗaura aurensa da 'yan mata biyu, wato Gimbiya Musaira da Gimbiya Lasmin. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗi, suka ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗin duniya da kwanciyar hankali, yayin da addinin Musulunci ya ƙara yawaita a sassan duniyar. Ya ci gaba da yaɗuwa, aka daina bautar da gumaka, aka daina bautar gumaka.
Alhamdulillahi jama'a, a nan ne muka kawo ƙarshen littafin Kisan Gilla, littafi na 5, kuma ƙarshen littafin gaba ɗaya. Marubucin littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, sarkin marubuta littattafan yaƙi, King of Adventure Story. Sai kuma ni da na kawo maku littafin Shuraihu Usman, Inkiya 99%. Za ku ji mu a sabon littafi, sannan da kuma sabuwar hikaya mai taken Hikayan Birnin Tagulla. Sannan za mu kawo muku littafin Tsatsuba, wanda a cikin wannan littafin na Tsatsuba ne aka hakaito labarin ɗayan jarumin mazan jiya, wato labarin Sadauki Hulkas mai hular lamsara, wanda in ba ku manta ba ai a cikin littafin mazan jiya ba a hakaito labarinsa ba. To a cikin wannan littafi na Tsatsuba wanda za mu kawo maku, in Allah yadda za ku ji labarinsa tun daga farko har ƙarshe, da irin gwagwarmayar da shi kansa shi ma Hulkas ɗin mai hular lamsara ya sha a rayuwarsa da kuma sanadiyyar mutuwansa. To, kada dai ku manta kuna tare da tashar Hausa Novel TV, tashar littattafan Hausa da ke manhajar YouTube, tasha namba 1 a nahiyar Afirka, tasha domin Hausawa, tasha don littattafan Hausa na yaƙi, soyayya da ma na ɗebe kewa, tunatarwa game da wa'azantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi.